Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Ga wanda suke aiko mana da saƙonnin godiya da kuma fatan alkhairi, da wanda suke kiran mu a waya, a dukkaninsu muna musu fatan alkhairi kuma muna amsawa. Allah ya bar zumunta. Kamar yadda muka ce za mu yi bayani akan yadda za ka gano wato ɓoyayyun application da kan iya cutar da kai da kuma cutar da wayarka. So za mu je mu ga bayani ko kuma za mu je ga yin tutorial ɗin bayan mun gabatar muku da wato wani shiri da muke gabatarwa a wannan channel. Kafin mu je ga tutorial ɗin, kamar yadda kuka buƙata ko kuma kuka ba mu shawarwari akan cewa ya kamata mu fara yin tallan channel na sauran 'yan uwa domin su ma Allah ya kai su ga samun su kai gaci ga yadda ake buƙata. So mun ba da dama ga dukkan wanda yake so ya ba da tallan channel ɗinsa, zai yi mana subscribing na channel ɗinmu guda biyu, sannan zai je shafinmu na Facebook, zai tura mana wannan screenshot da ya yi na subscribing. Mu kuma insha Allah za mu je mu duba sunan channel ɗinsa, wato zai haɗa mana da sunan channel ɗinsa da screenshot. Mu kuma za mu je mu duba sunan channel ɗin nasa, za mu ɗauko dashboard ɗinsa da link na channel ɗin, za mu zo mu wato yi tallanta. Sunan shafin namu Arewa Teach a Facebook, wanda ga dukkan wanda suka kasance suna tare da mu, mun sha yin bayani a kan yadda za ka samu wannan shafin namu. Za ka je Facebook na wayanka kai searching na Arewa Teach, wanda za ka gan shi kamar haka. Wannan ka taɓa alamar like shine zai baka damar da za ka dinga samun dukkan wani tutorial namu. Sannan shine zai baka damar da zaka dinga samun dukkan wasu abubuwa da muke ɗaurawa a shafin namu, daga tambayoyi da wasu abubuwa da kuma amsoshin da muke yi. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Sau tari za mu samu mu ga wayar mu ta cika ba mu san dalili ba. Wato za mu ga cewa mun zo tura application, za a ce ba za mu samu damar da za mu sa wani application ba har sai mun goge wasu. To sai kuma mu rasa me yake faruwa.
So yanzu bari mu je kai tsaye ga yadda ake gabatar da wannan aikin. Da farko ka fara zuwa setting na wayanka kamar yadda yake a nan wajen. So sai ka duba application manager ko kuma ka duba apps, musamman ga wanda ya kasance suna amfani da kaman Tecno da Huawei da wato Gionee da sauransu da Infinix. Za su ga sautari application manager ake rubutawa, yayin da wasu wayoyin kuma ake rubuta apps kamar yadda yake a nan wajen. So in ka duba shi apps ɗin, sai ka taɓa shi kamar yadda na taɓa haka, wanda shi ne zai fara processing ya yi ƙoƙarin ya buɗe ma. So daga nan a saman farkon nan kun ga ga wani application a nan wajen wanda shi gaba ɗaya suna ma babu, wanda kai karan kanka in za a tambaye ka za ka sa kokwanto a kan shi wannan application ɗin. So kana ganin ire-iren waɗannan application ɗin a cikin wayarka, to ka san lalle akwai problem ko akwai matsala. So sai ka fara taɓa shi application ɗin kamar yadda yake a nan wajen. So sai ka yi uninstalling ɗin shi. Bari mu yi uninstalling ɗin shi. Wanda in kai uninstalling ɗin shi ne yake cewa ka goge shi wannan application ɗin da kuma wasu ire-irensa. So daga nan sai ka zo ka duba a cikin wannan application ɗin. Akwai application wanda waya take zuwa da su, akwai kuma application wanda sa su ake yi. Kamar misali daga nan akwai APK Editor wanda sa shi nai, akwai All Teach wanda shi ma ni ne na sa shi a ciki. So amma daga nan wajen akwai Airtel Service wanda wayan ko kuma kamfanin su layin su ne suka samar da shi, yakan zama standby bayan da za a yi mutum ya goge shi. So a nan za ka zo ka duba cikin nutsuwa a hankali, ka tabbatar da dukkan wani application wanda baka yarda da shi ba ka goge shi. So akwai wani kuma problem kamar application na kan waya za ka iya ganin su a nan wajen. Kamar misali wannan calculator application ne wanda wayar ta zo da su. So in ka taɓa misali irin application ɗin da wayar ta zo da su, yanzu bari mu taɓa wannan. So in mun taɓa shi za mu ga daga nan wajen babu uninstalling, a nan wajen akwai pause. So duk application ɗin da ka ga an samu shi disable da kuma pause, to wannan application yana nuna ma cewa application ne na kan wayar wanda baka da ikon da zaka goge shi, sai dai ka dakatar da shi. So idan ya kasance ka ga irin wani application ɗin, kada ka taɓa komai, saboda in ka misali in ka taɓa disable ko ka yi posting ɗin shi, to gaba ɗaya zai iya janyo wa wayan naka problem ta yanda Wani application ɗin ka taɓa disable, wai za ka ga tana ma wasu abubuwa wanda baka saba gani ba. So amma duk application ɗin da ka shiga cikinsa, kamar misali wannan BUK Student ɗin, kana shiga cikin shiga shi, daga nan waje akwai uninstalling, wanda kana taɓa uninstalling zai nuna ma haka. Kana taɓa OK, shine yake nuna cewa ka goge wannan application ɗin daga kan wayarka. So ta haka ne dai zaka ci gaba da dubawa cikin nutsuwa ka gano dukkan wasu application wanda ka tabbatar da cewa ba kai ne ka ɗaura su ba, kuma kake zargi ko kuma kake tunanin cewa za su iya haifar da matsala ko wani makamancin haka. A ƙa'ida ma kamata ya ce dukkan wani application da ka sa a wayanka, in ya zama cewa baka aiki da su, to ka goge su a kan wayar domin ka samarwa da wayan space ɗin da za ta samu daɗin yin aiki ko kuma za ta samu sauƙin yin aiki, wanda zai taimaka mata ko kuma zai taimaka ma wajen ka ga wayanka tana abubuwa cikin sauƙi ko kuma shaf shaf. Sau tari kuma za ga wasu wayoyin in sun zo za su sauke application daga Play Store, da a ce wayan su ta cika, su rasa ya aka yi wayan ta cika. To ire-iren wannan application ɗin su ne suke haddasar da cikar waya, wanda za ga wayanka bata je ko ina ba, amma gashi ta gagara ɗaukan wasu application, wanda dole sai an ce ka goge wasu kafin ka samu damar da za ka yi installing ɗin wayannan. Wanda kuma za ka ga wanda za su nuno maka goge ɗin, za ka ga suna da matuƙar amfani ko nauyi ko kuma wani abu makamancin haka, wanda in ma misali san ranka ne ba za ka goge su ba, amma saboda kana so ka ɗaura wancan application ɗin, za ka ga dole sai ka yi uninstalling ɗinsu. So ta haka ne za ka bibiyi dukkan wasu application wanda ba su da ma'ana ko kuma suke cutar da wayarka, ko kuma za su iya ɗaukar saƙonka ko su ɗauki wani detail naka na banki ko na wani Facebook, password na Facebook ko na Instagram ko wani abu ne makamancin haka su kai wa wani, wanda ta haka za ka zo ka duk ka dakatar da su ko kuma ka goge su daga kan wayarka. So a nan za mu dakata. A ci gaba da kasancewa da Arewa Tech. Ga wanda ya kasance ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, muna buƙata da a taɓa subscribe, saboda ta sanadiyar taɓa subscribing ɗin ne za ka dinga samun dukkan wani tutorial namu masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan akwai ƙararrawa a gefen shi subscribing ɗin, wanda in ka taɓa ƙararrawan shine zai dinga sanar da kai a kowane lokaci idan mun ɗaura bidiyo da zaran ka buɗe datan wayanka. So akwai buƙatan a taɓa ita ma ƙararrawa. So a nan za mu ce bisalam, sai mun haɗa a wani tutorial in Allah ya kai mu zuwa gobe ko jibi.